Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Majalisar Zartaswa ta Jihar Jigawa bisa jagorancin Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ta amince da wasu ayyukan raya ƙasa a wasu garuruwan wannan jiha. To ko waɗanne garuruwa ne za su amfana da waɗannan ayyuka?
Majalisa Zartarwa ta Jihar Jigawa ta amince da ba da ayyuka kamar haka. Akwai aikin da ya taso na aikin hanya daga Gwaram zuwa Basirka mai tsawon kilomita 63. An ba da aikin ga kamfanin Alrain Nigeria Construction Limited akan kuɗi naira biliyan 5 da miliyan 61 da dubu 882,580 da kobo 65, wanda an ba da shi ga wannan kamfani, kuma ana tsammanin su gama aiki cikin wata 16.
Haka zalika, a zaman majalisar, Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya amince da sake buɗe makarantu a wannan jiha ranar 25 ga wannan wata da muke ciki. To ko shin waɗanne hanyoyi za a bi wajen karantar da ɗaliban?
Makarantun nan za su koma kamar haka: 'Yan firamare na aji 1 zuwa aji 3 za su yi darussansu da safe. 'Yan firamare na aji 4 zuwa aji 6 za su halarci makaranta su yi karatunsu da yamma. Sannan 'yan ƙaraman sakandare aji 1 zuwa aji 3 masu je ka dawo za su je da safe. Sannan 'yan aji 2 na ƙaraman sakandare su kuma za su je da yamma. 'Yan makaranta na SSS1, wato babban sakandare kenan, za su je da safe. 'Yan SS2 kuma, 'yan aji 2 na senior, za su halarci ajujuwansu da yamma.
Muna nan kuma ɗauke da ci gaban tattaunawar Abdullahi Yawale da Alhaji Bala T.O., mai bawa gwamna shawara kan harkar noman rani, kuma shugaban kwamitin tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta tashe su a matsugunansu.
Mutane sun ɗauka misali in gonarka ta sha ruwa, to kamar ibtila'in ya same ka na gida. Wannan ko kwamitin namu na tantance wanda ibtila'in ruwa ya shafi gidajensu, ba wanda ya shafi gonakinsu muke ba.
Sai ku kasance da mu don jin cikakken shirin tare da ni Zalkifil Abdallah Dagu. Da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya masu sauraro, Assalamu alaikum, sannan ku da jimirin sake sauraron wannan shiri namu na Aiki da Cikawa, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku domin fayyace manufofinta ga al'ummar wannan jiha ta Jigawan. A dakace mu.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, Gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, Gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa kunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
Madalla, shirin namu na yau zai fara kawo muku takaitattun labaran da suka shafi gwamnatin wannan jiha tare da Saifuddin Lawan.
Gwamnatin jihar Jigawa za ta haɗa gwiwa da shirin bunƙasa masana'antun sarrafa kayan amfanin gona na ma'aikatar gwamnatin tarayya domin bunƙasa rayuwar al'umma. Mataimakin gwamnan jiha Malam Umar Namadi ne ya sanar da hakan a lokacin da ya karɓi bakuncin jagoran shirin Dr. Salisu Garba a ofishinsa. Ya ce gwamnatin jiha na ɗaukar matakan da suka dace na farfadowa da kuma bunƙasa aikin gona a jihar nan, inda ya ce yanzu haka ana ruɓanya kasan da fannin yake samu a kasafin kuɗi. Malam Umar Namadi ya ƙara da cewa tuni gwamnatin ta samar da filin noma da sauran kayayyakin da ake buƙata domin ƙarfafawa ƙananan manoma da matasa gwiwa su shiga a dama da su a wannan fanni. Tun farko dai a jawabin babban jami'i mai lura da shirin Dr. Salisu Garba ya ce sun kawo ziyarar jihar nan ne domin ganin irin shirin da aka yi wajen cimma nasarar da aka sa gaba. Dr. Salisu Garba ya yi bayanin cewa manufar shirin ita ce ƙara yawan nau'in kayan abinci da aka fi baiwa mahimmanci da nufin ɗorewa. Gwamnatin jihar Jigawa ta miƙa makarantar kimiyya da ƙere-ƙere ta Haɗeja ga ma'aikatar ilimin tarayya domin mayar da ita zuwa sabuwar kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta tarayya. Kwamishinan ilimin kimiyya da fasaha Dr. Lawan Yunusa Ɗanzomo ya miƙa makarantar a madadin gwamnatin jiha, inda ya jinjina wa gwamnatin tarayya bisa samar da sabuwar kwalejin a jihar Jigawa. Ya ce makarantar za ta bunƙasa ilimin kimiyya da kuma ƙere-ƙere a tsakanin matasan jihohin Jigawa da makwabta. Dr. Lawan Ɗanzomo ya ce nan ba da jimawa ba gwamnatin jiha za ta kwashe kayayyaki da na'urorin da ke cikin makarantar zuwa wani matsugunin da za a kai makarantar. A jawabinsa, wakilin ministan ilimi Mr. Jambade Ayokunle ya yabawa gwamnatin jiha bisa kammala dukkanin wani shiri na fara karatu a sabuwar kwalejin, inda ya yi fatan gwamnati za ta tura wa makarantun malamai. Daga bisani tawagar ta ziyarci fadar mai martaba sarkin Hadeja Dr. Adamu Abubakar Maja CON. Gwamnatin jiha za ta buɗe makarantu a ranar 25 ga watan Oktoba da muke ciki. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai bawa gwamna shawara kan manyan makarantu, Injiniya Muhammad T. Muhammad ya bayar. Ya ce an cimma matsaya ne bayan da rahoton da kwamitin da gwamnati ta kafa domin tsara hanyoyin buɗe makarantu ya gabatar da rahoton sa ga gwamna Muhammad Badaru Abubakar. Sanarwar ta ce nan ba da jimawa ba kwamitin zai fitar da jadawalin hanyoyin da za a bi wajen koyar da ɗaliban domin ya dace da tsarin kariya daga cutar corona. Gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar ya yi kira a samar da tallafi na musamman ga jihohin da suke fama da talauci a ƙasar nan. Badaru Abubakar ya yi wannan kira ne a lokacin da ya karɓi wata tawaga daga hukumar rabon arzikin ƙasa a ofishinsa. Ya ce akwai tsare-tsaren tattalin arziki masu yawa da za a tallafawa domin al'umma su fita daga cikin ƙangin talauci da kuma bunƙasa tattalin arzikin cikin gida. Ya bayyana cewa dogaro akan man fetur na ɗaya daga cikin dalilan da suka kawo taɓarɓarewar tattalin arziki, don haka lokaci yayi da za a waiwayi sauran ɓangarorin domin bunƙasa sana'o'i da nufin ƙara samun hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Tun a farko a nasa jawabin, shugaban tawagar Ibrahim Bagudu Bako ya ce sun kawo ziyara ne domin samun bayanai da kuma yunkurin gwamnati wajen faɗaɗa tattalin arziki. Ya ce a ƙarshen ziyarar suna sa ran samun yawan mutane da suke jiha da ƙananan hukumomi da yawan makarantu da cibiyoyin kula da lafiya da sauransu. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya buƙaci 'yan Najeriya su sanya ƙudurin ciyar da ƙasar nan gaba a zukatansu fiye da zargin juna kan gazawarsu. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da babban mai magana da yawun gwamna Badaru kan sabbin kafafen sadarwa Awwal Ɗanladi Sankara ya raba wa manema labarai a Dutse. A cewar mai girma gwamna Badaru, zarge-zargen juna ba zai taɓa magance matsalolin da Najeriya take ciki ba. Haka kuma gwamna Badaru ya bayyana cewa Najeriya ta samu sabbin sauye-sauyen tun bayan da ta samu 'yancin kai a shekarar 1960 zuwa yanzu, inda ya kara da cewa babu wanda baya son ci gaba a yanzu haka. Gwamnatin jihar Jigawa ta ce ta haɗa gwiwa da rukunin kamfanin Dangote da kuma Shanghai ta ƙasar Koriya domin bunƙasa noman shinkafa a jihar nan. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya sanar da hakan a lokacin rangadin duba ayyukan wani kamfanin sarrafa shinkafa da ke garin Dutsen Ma a jihar Katsina. Ya ce gwamnati ta haɗa gwiwa ne da gidauniyar domin ƙara haɓaka noman shinkafa da rage farashinta ta yadda shinkafar Jigawa za ta sake yin ƙasa da sauran shinkafar da ake nomawa a ƙasar nan. Gwamna ya ƙara da cewa Allah ya albarkaci Jigawa da ƙasar noma, musamman noman shinkafa, inda ya ce yawan masana'antun sarrafa shinkafa da ake da su a jihar nan da kuma buƙatar shinkafa da ake da ita a ƙasa ya sanya gwamnati ta cimma yarjejeniya domin haɓaka noman shinkafa a jihar nan. A cewar haɗin gwiwar zai ba da damar bullo da gagarumin shirin noman shinkafa na zamani ta hanyar yin amfani da ingantattun irin shinkafa na zamani.
A gaida Saifuddin Lawan. Kamar yadda kuka ji tun a farkon wannan shiri, majalisar zattaswa ta jihar Jigawa ta yi zamanta na mako-mako a wannan Talatar, inda ta tattauna muhimman batutuwan da suka shafi cigaban al'ummar wannan jiha, ciki har da amincewa da wasu kwangiloli na ayyukan tituna da fitilun kan titi a wasu garuruwan wannan jiha ta Jigawa. Ga ƙarin bayanin da muka samo muku daga bakin kwamishinan yaɗa labaran wannan jiha, Alhaji Bala Ibrahim Mamsa, kan abubuwan da majalisar tasu ta tattauna a kai.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yau ne Talata, 3 ga watan Rabiul Awal, hijira 1442, wanda ya daidai da rana ta 20 na watan Oktoba ta shekara ta 2020 miladiya. A yau mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya jagoranci zaman majalisar zartarwa ta jihar Jigawa, kuma a wannan zama aka tattauna, kuma majalisar zartarwa ta jihar Jigawa ta amince da ba da ayyuka kamar haka. Akwai aikin da ya taso na aikin hanya daga Gwaram zuwa Basirka mai tsawon kilomita 63. An ba da aikin ga Alrain Nigeria Construction Limited a kan kuɗi naira biliyan 5 da miliyan 61 da dubu ɗari takwas da tamanin da biyu da ɗari biyar da tamanin da kobo 65, wanda an ba da shi ga wannan kamfani, kuma ana tsammanin su gama aiki cikin wata 16. Sannan majalisar zartarwa ta amince da gyaran hanya wadda ta taso daga Abanabo zuwa Capcapno zuwa Lafiyari zuwa Kadira zuwa Guri, wanda aka ba da aikinta ga kamfanin Tractor Nigeria Limited, shi kuma akan kuɗi naira miliyan ɗari biyar da casa'in da tara da kuma dubu sittin da ɗaya da naira casa'in da biyu da kwabo 44, wanda shi ma ana sa ran kammala wannan aiki cikin tsawon wata 3. Sannan majalisar zartarwa dai ta amince da ba da kwangila na aikin hanyoyin cikin gari na garin Ringim, wato sashi na biyu, za a ba da shi ga kamfanin Tractor Nigeria Limited akan kuɗi naira miliyan ɗari tara da hamsin da tara da dubu casa'in da shida da ɗari tara da arba'in da ɗaya da kwabo 46, wanda shi ma ana sa ran kammala wannan aiki a cikin tsawon wata 10. Sannan a cikin wani ƙudurin dai wanda shi kwamishina na ayyuka da sufuri ya gabatar ga majalisa, majalisa ta amince da ba da kwangilar aiki na samar da wuta mai aiki da ƙarfin rana na kan tituna, wato street lights, a garin Hadeja, wanda za a samar da guda wato masu haske da kansu guda 150. Sannan kuma an ba da wannan aiki ga kamfanin Sims Global Nigeria Limited a kan kuɗi naira miliyan casa'in da dubu ɗari biyu da arba'in da uku da dubu ɗari biyar da sittin da biyu da kwabo hamsin, wanda shi ma ana tsammanin su kammala wannan aiki a cikin tsawon wata 3. Sannan kuma har ila yau akwai kwangilar saka fitilar haska titi mai aiki da ƙarfin rana a garin Babura, su kuma za a sa guda 230 a cikin gari, wanda shi ma aka ba da shi ga kamfanin Arrayan Ventures Global Nigeria Limited akan kuɗi naira miliyan 138 da dubu ɗari uku da ashirin da takwas da naira ɗari uku da goma sha biyu da kobo hamsin, wanda ana tsammanin a kammala wannan aiki cikin wata uku. Kuma a ƙarshe akwai kwangila da aka bayar wanda majalisar zartarwa ta amince da shi na samar da shi ma wato fitilun kan hanya mai haska hanya mai amfani da ƙarfin wato rana garin Caicai, wanda za a samar da guda 65, da kuma garin Zamdan na Gogo a ƙaramar hukumar Gwaram, shi ma za a samar da guda 75. An yi ba da wannan aiki shi ma ga kamfanin SIMS Sims Global Nigeria Limited a kan kuɗi naira miliyan 83 da dubu ɗari bakwai da hamsin da uku da ɗari biyu da hamsin. Shi ma ana tsammanin kammala wannan aiki a cikin wata 3. A ƙarshe muna ba da sanarwa cewar mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar MON MNI ya amince da cewar a buɗe makarantu domin a fara karatu a dukkan faɗin wannan jiha tamu. Kuma yadda aka sani, makarantunmu an rufe su sakamakon annoba da aka samu ta cutar COVID-19 wanda ta addabi duniya gaba ɗaya. Saboda haka a mai girma gwamna ya sahale cewar za a buɗe wannan makarantu kamar haka. Su masu je ka dawo za su fara ranar 26 ga wannan wata, wato wannan wata na Oktoba 2020. Masu kwana kuma makarantun kwana za su koma makaranta ranar 25 ga watan Oktoba 2020. Kuma an samar da dukkan kayayyaki da ake buƙata na tabbatar da an samu tsabtace a makarantu da gyaran makarantun domin a yi kandagarki ga wannan cuta da ta addabi duniya. Musamman an samar da wannan takunkumi masu yawa ga ɗalibai da wuraren wanke hannu da abubuwa wanda ake buƙata na tabbatar da tsabta da kuma kare ɗalibai daga kamuwa da wannan cuta. Saboda haka ma makarantun nan za su koma kamar haka. 'Yan firamare na aji 1 zuwa aji 3 za su je makarantunsu da safe, za su yi darussansu da safe. 'Yan firamare na aji 4 zuwa aji 6 za su halarci makaranta su yi karatunsu da yamma. Sannan 'yan sakandare, ƙaraman sakandare aji 1 da aji 3 zuwa aji 3 su kuma masu uje ka dawo za su je da safe. Sannan 'yan aji 2 na ƙaramar sakandare su kuma za su je da yamma. 'Yan makaranta na SSS1, wato sakandare, babban sakandare, za su je da safe. 'Yan SS2 kuma, 'yan aji 2 na senior, za su halarci ajujuwansu da yamma. Assalamu alaikum.
Alhaji Bala Ibrahim Mamsa, kwamishinan yaɗa labaran jihar Jigawa kuma kakakin majalisar zartaswa ta jihar.
Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa, gwamnan talakawa.
A sahin wuta haske a Jigawa har cikin daga. Security farin haske har yau Jigawa war haka. Local government 27 har wasu ƙauyuka. Gwamna Badaru bai bar mu cikin duhu ba yau jihar mu Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa, gwamnan talakawa.
Ya fanni na lafiya gwamna a Jigawa godiya ama. Asibitan da ke birni ƙauye an yi an gama. Goyo da mai ciki gwamna ya ce a basu maguna. Domin lafiyar yaran mu mukun cikin farin ciki a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa, gwamnan talakawa.
A ɓangaren ruwa yau gayi Jigawa babu mai kishi. Ga famfuna na burtsatse, sola an yi kashi-kashi. Wallahi gwamna Badaru yau a Jigawa kai hannun fashi. Sana'a muke noma kiwo empowerment a yau a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa, gwamnan talakawa.
Yabon gwani ko ya zama tilas, Sardauna nawa ne. Kowa ya kushe gwamna na Badaru ba gaskiya ba ne. Duk masu ja idan ka ja su saki abi ka dole ne. Akwai rashin sani gaba da Badaru jijjige gwani talakawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa, gwamnan talakawa.
To masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne ke zuwa muku daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa, kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
To wannan kenan, barkanmu kuma da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda za mu leƙa zauren majalisar dokokin jihar nan domin kawo muku saƙon ta'aziyyar da majalisar ta miƙa zuwa ga gwamnan jiha Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar da ɗaukacin al'ummar jihar nan bisa rasuwar tsohon kakakin majalisar da ya jagoranci wannan majalisa a shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2003, wato Alhaji Ilyasu Sa'idu Dindibus, wadda shugaban kwamitin yaɗa labaran majalisar Alhaji Aminu Zakari ya ba da sanarwar a madadin majalisar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A mamadin 'yan majalisar jihar Jigawa, wannan majalisa tana miƙa ta'aziyarta ga gwamnan jihar Jigawa da sauran Mutanen jihar Jigawa kan mutuwar tsohon sifika Ilyasu Dindibis, wanda Allah ya mai rasuwa wancan satin da ya wuce. Hakika wannan majalisa ta yi rashi, domin Ilyasu Dindibis yana ɗaya daga cikin 'yan majalisa wanda suka zama shugabannin wannan majalisa. A lokacinsa wannan majalisa an yi aiki tukuru, an yi abin da ya kamata. Kuma Ilyasu Dindibis mutum ne mai haƙuri, mai juriya kuma mai hangen nesa, mutum ne kuma duk aikin da ya sa gaba to insha Allah za ka ga cewar baya da kasala, kuma mutum ne mai haƙuri da jama'a. Saboda gaskiya mun yi rashi. Saboda haka ma a wannan zama da muka yi, mai girma sifika shugaban majalisa ya ba da umarnin a yi one minute silent, wato a yi juyayinsa na minti 1 a majalisa, wanda aka tashi da kowa da kowa ya yi wannan abu. Saboda haka a madadinsa da kuma sauran 'yan majalisa muna mika ta'aziyarmu ga dukkan mutanen Jigawa, kuma muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe sa, Allah ya ba 'yan uwansa da kuma danginsa da 'ya'yansa haƙuri. Assalamu alaikum.
A gaida Alhaji Aminu Zakari, wadda kuma da shi ne za mu kawo muku ci gaban tattaunawar da ruwa abokin aiki Abdullahi Yawala Kofar Arewa ya yi da Alhaji Bala T.O., mai bawa gwamna Badaru shawara kan harkar noman rani a Jigawa, wadda kuma ke jagorantar kwamitin tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta bana ta raba su da muhallansu, kuma zai ɗora ne daga inda ya tsaya a shirin da ya gabata.
To haka aka yi ta yi, aka yi ta yi har dare, ina jin kusan 11 dare muka gama. Sannan washe gari muka je gidan rediyo Sawaba muka sanar daga abubuwan da gwamnati ta turo, sannan kuma ga kowace sansani na 'yan gudun na 'yan ibtila'in ruwa ga abubuwan da muka ba su. Sannan muka sake dawa akan zagaye na biyu. Zagaye na biyu shine wanda muka je su Baguwa, muka je makarantar Sa'is, muka je Gawana Primary School, muka je Usman Maidashi, muka je Garko Community, muka je Shagari Junior, muka je gidan su Alhaji Yakubu da Alhaji Inusu da yake so a cikin gari suke, kuma mutanen nan suna da ɗan ƙaramin ƙarfi su da suka ajiye sun. To wannan shine zagaye na biyu. A zagaye na uku har yanzu gwamnati ta turo mana ƙarin kayan abinci, wanda shine muka je wannan Cirabu, muka je su Mara Gwado, muka je Tage, muka je wannan, muka sake koma nan gidan na hanyar garin Gabas, wanda a nan muka samu wani abu misali na amana. Jami'an da muka tura su suka je gidan da akalla akwai mutum kusan 42. Ranar da suka koma na biyu sai aka je aka tare gaba ɗaya mutanen uku ne a gidan, suka ba su iyaka mutum uku, suka da mana da wannan sauran kayayyaki wanda aka maida histo domin ci gaba da amfana ga wasu wanda ibtila'in ya faru gare su. Muka je garin Fandin ɗin Fulani, muka je Ilalla, ana jin a nan Mara Gwada shine wanda sai da aka hau kwale-kwale jami'an mu suka je suka tantance. Na farko duk lokacin da za a kawo mana rahoton kan cewa akwai wani sansanin 'yan ibtila'in ruwan nan, to ba ma yi abu da ka, zan wakilta wasu daga ci, wani lokacin kuma a je da ni a tabbatar mutanen nan da aka faɗa akwai su. Domin akwai ran da muka je a nan hanyar Baturiya, akwai garin da aka ce mana makaranta ce 'yan ibtila'in nan ne a ciki. Wallahi da muka je ba kowa a ciki, kuma gashi an zo an ɗaura wani gidan sauro, an kawo tukunya. Daga baya wani mutum yake cewa wallahi kawai mutane ne suke so su yi damfara, amma ba wanda yake kwana a nan. Kuma da an zo an ce mana kam ne shi ma na sansani ne na 'yan ibtila'in ruwan nan. So ita ya kamata duk abin da misali za ka yi, ka yi gaskiyarka. Duk abin da za ka yi, kai abu tsakani da Allah, sai Allah ya kama ɗauki. Amma misali abin da za a zo hakkin wani ne, kai kuma ka zo abin bai shafe ka ba, ka ce za ka amfana da wannan. So a lokacin da yawa abin ya ba su mamaki. Gashi dai ba mutumin birni, mutumin birni lokacin shi aka sani da irin wannan harka ta ha'inci, amma sai ga mutumin ƙauye ba a kwana a makarantar ake ba, ba wuni suke ba. Kawai da an ce masu duba ko tantance wurin da ibtila'in nan ya faru, sai kawai suka je akwai wani a baranda ma fa aka ɗaura gidan sauro, aka je aka ɗauko tukunya ta abinci, aka ɗauko ɗan ƙullin kare kamar mutane ne. A lokacin sakataren yake cewa ina ne a buɗe mana gun da suke kwana. Aka ki buɗe, aka ce a ga dai ofisin headmaster za a buɗe muku. To daga nan wani ya zo ce tsakani da Allah wannan babu ƙarya suke. To kaga ita rayuwa duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya, sai Allah kama ɗauki. So a lokacin da ba mu ba su komai ba muka wuce. Bayan mun je mun tantance su Tsamiya Goma, su wa take wannan fannin ɗin Fulani, Su ma muka sake zuwa muka ga me ya kamata a basu. Washe gari jami'an mu aka fita aka je aka kai musu abincin nan. So akalla yanzu dai abin da muke da shi mun fita, ba na jin akwai wanda muka ba su abinci a ƙasa da sau biyu, kusan wasu na uku ne wanda yau insha Allahu za mu ci gaba da na huɗu, domin mai girma gwamna an sake turo mana kayan abinci yau za a sauke. Amma kafin nan akwai rahoto da ya zo mana daga guri, za mu je su ma in an jima mu tantance, duk da dai sai an shiga kwale-kwale. Za mu je mu sami shugabannin ƙananan a ƙaramar hukuma domin su raka mu gurin da zai shigo mu je, wurin da ba zai shigo ba sai mu san da yadda za a yi. Amma dai duk da haka dai za mu tura wakilai ko da a kwale-kwalen ne a je a tabbatar abin da aka faɗa haka yake, sannan kuma sai mu zo su ma mu raba musu kaya. Akwai ranar 8 ga wata kenan, ɗazu na ji a labaran Sawaba wani mutum yana cewa ba a kai yankin Sara, ba a kai musu wannan ɗauki ba, wanda a zahiri wannan garuruwan da ya faɗa an je an samu sakataren ƙaramar hukuma a matsayinsa na wakilin shugaban ƙaramar hukuma, domin kwamitin namu kowane shugaban ƙaramar hukuma yana da wakilcin mutuminsa, kamar Malam Doro spika ne, Kiri Kasamma Umar Jiyan ne, Auyo Dan Baba kawunsula ne, Kirika a Kaugama vice chairman ne, ita ma Kafin Hausa sakataren ƙaramar hukuma ne, Hadeja kawu yaya ne. Kowace ƙaramar hukuma dai da take masarautar nan akwai wakilci, ko spika ko kawunsula ko sakataren ƙaramar hukuma ko vice chairman. So ba a yi abu da ka, ko da yanzu mutum ya zo ya ce mana garin su ruwa ya ci, za mu ci a ya je ya samu shugaban ƙaramar hukuma, shi kuma shugaban ƙaramar hukuma zai aiko mana ta hannun wannan wakilin nasa. In ya aiko, sannan kwamiti a zauna a ga, sai a ce a cikin kwamitin ma sai a kafa wani kwamiti a zaɓi mutum uku ko huɗu ko biyar a ce zai tabbatar wannan abin da aka faɗa haka ne, akwai wannan sansanin, sannan ko yawan mutanen da aka faɗa haka ne. Wani akan je a samu daidai, wani kuma sai ga je ga ba wai wanda gidajen suka rushe ba, ko da gona ce sai ga mutum ya rubuto, domin sai ga akwai garin da gaba ɗaya ma bai fi gida 5 zuwa 10 ne ya rushe ba, sai a zo mana dalilin zuwa mutum 40, wanda muke ce musu duk abin da za ku yi ku tsaya ku yi gaskiya, ko amana ce da mu da ku, duk amana aka ɗora mana. To daga nan sai ga mutum in ya je an tantance daga gaba ɗaya gidan da za a ce ya rushe ɗin bai fi mai iyali mutum 5 ko zuwa 10 ba, wanda in ka haɗa su gaba ɗayan ba su mutane ne da za a ce sun kai wannan adadin da mutane suke rubutawa ba. Mutane sun ɗauka misali in gonar ka ta sha ruwa to kamar ibtila'in ya same ka na gida. Wannan ko kwamitin namu na tantance wanda ibtila'in ruwa ya shafi gidajensu ba wanda ya shafi gonakinsu muke ba.
A gaida Balati'o. To masu sauraro, da haka ne kuma za mu ja lizamin shirin namu na yau. A madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin shirin da abokan aiki da suka tallafa wa shirin ya sami isa gare ku. Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da Saifuddin Lawan, mai kula da shirin Abubakar SD. Zalikifl Abdallah da Guda na shirya na kuma gabatar ke fatar Allahu subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bamu kariya daga nan Sawaba fitilar rayuwa.